وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا رانا الصبر 11 ga watan Ramadan na wannan shekara ta 1447, ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma daga tafsirin Ibn Kathir. Muna kuma cikin Suratu Yunus, za mu tashi aya ta 59. Qul ara'aytum. Ci gaba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل أرأيتم ما أنزل الله لكم من رزق فجعلتم منه حراما وحلالا قل الله أذن لكم أم على الله تفترون. وما ظن الذين يفترون على الله الكذب يوم القيامة إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثرهم لا يشكرون.
قل أرأيتم ما أنزل الله لكم من رزق فجعلتم منه حلالا وحراما. قل أرأيتم، كتي يا رسول الله كبان لاباري، ما أنزل الله لكم من رزق، أبند الله يسوكر مكو na arziki، faj'altum minhu haraman wa halalan, kuka sanya wani daga cikin shi haramun wani kuma halal. Qul Allahu adina lakum, kace Allah ne ya muku izinin yin haka. Am ala Allah taftarun, koko kuna kage ne ga Allah. Wa ma dhannu alladhina yaftaruna ala Allah alkadhib, menene tsammanin wa'inda suke kaga ƙarya akan Allah yawmal qiyamati, ranar qiyama. Inna Allah ladhu fadlin 'ala an-nas, lalle Allah ma'abuci falala ne akan mutane, walakin aktharahum la yashkurun, sai dai mafi yawan su ba su godiya. Wa'annan ayoyi Ibn al-Jawzi rahimahullahu ta'ala a cikin tafsirinsa Zadul Masir fi ilmi tafsir yace malaman tafsiri sun ce sun sauka ne akan Qurayshawa, kafiran Makka, domin su ne suka kasance suna kasafa abinda Allah ya azurta su, su ce wannan halal ne, wannan haram ne cikin dabbobinsu, raƙumma, shanu, awaki, tumaki, haka suke yi, su kasafa su, su kasa su gida biyu, su ɗora cewa wannan halal ne, wannan kuma haramun ne. Kamar dai da muka ji bayanin wannan a baya a cikin surori guda biyu, a cikin suratul Ma'ida da kuma suratul An'am, mun ji yadda suka kasafa dabbobi gida-gida, suka ce wa'annan na Allah ne, wa'annan na gumakansu ne, wa'annan ana ci, wa'annan ba a ci, wa'annan sun keɓanta ga mazanmu, wa'annan kuma sun keɓanta ga matanmu, wa'annan kuma 'yan tarayya ne, mu da matanmu duk zama iya amfanuwa da su. Haka kuma abin yake a ɓangaren amfanin gona. Amfanin gona ma sun kasafa shi, sun kasa shi gida biyu, ce wannan na Allah ne, wannan na gumakansu ne, wannan kuma nasu ne. Akwai wa'anda na maza ne zalla, akwai wa'anda na mata ne zalla, akwai wa'anda suke tarayya a cikinsu. To kamar yadda muka ji a can baya, Suratul Ma'ida da Suratul An'am, to irin wannan ne a cikin wannan sura Allah ke ce ma annabi ya tambaye su. Da aka ce da Allah yayi qul ara'aytum ma anzalallah. Jumlar ko kalmar ma anzalallahu tana nufin ma khalaqallahu. Domin kamar da Allah ya ce a cikin Alkur'ani, wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'adun. To da aka yi amfani da anzala anan, amma abin da yake nufi ma khalaqa. Qul, ka ce masu, ara'aytum, ku bani labari, ma anzalallahu, abinda Allah ya saukar. Dan tushen arziki duk daga sama ne. Wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'adu. Amma abin da yake nufi da anzala anan shine khalaqa. Da haka sai zama ma'anar ayat, qul ara'aytum ma anzalallahu lakum, ka ce masu ku bani labarin abinda Allah ya halitta maku min rizqin, na arziki, dabbobi ne, kayan gona ne, faja'altum minhu haraman wa halalan, kuka sanya daga cikin wannan abin da Allah ya azurta ku na dabbobi da amfanin gona, kuka sanya daga cikin shi wannan halal ne, wannan haram ne, da kawai tsabar son zuciyarku. To don haka qul Allahu azina lakum, ka ce masu Allah ne ya umarce ku da ku kasafa wa'annan abubuwa ɗin gida biyu, wannan na Allah ne, wannan na gumaka ne, wannan halal ne, wannan haram ne. Am ala Allah taftarun, ko ƙarya ce kawai kuke wa Allah? Anan istifhamin wato na tabbatarwa ne, ƙarya ce kawai kuke wa Allah, shine ma'anar am ala Allah taftarun, ƙarya ce kawai kuke yi wa Allah, ba shi yasa ku ba, ba shi ya umarce ku ba, ku kuke yin wannan da son zuciyarku. Don haka fama dhannu alladhina yaftaruna ala Allahi alkadhiba, menene tsammanin waɗanda suke ƙaga ƙarya akan Allah yawmal qiyamati, gobe kiyama? Wato me tsammanin su na abin da Allah zai masu, shine ma'anar wannan. Sai ya zama fama dhannu alladhina yaftaruna ala Allahi alkadhiba yawmal qiyamati daidai da ma dhannuhum anna Allah fa'ilun bihim yawmal qiyamati bikadhibihim, shine ma'anar wannan. Ma dhannuhum anna Allah fa'ilun bihim yawmal qiyamati bikadhibihim, shine ma'anar wa ma dhannu alladhina yaftaruna ala Allahi alkadhiba yawmal qiyamati. Menene tsammanin waɗanda suke ƙaga ƙarya akan Allah gobe kiyama? Wato me tsammanin su na abinda Allah zai masu gobe kiyama? Lalle abinda Allah zai masu ya wuce tsammanin su, saboda sun yi ma Allah kage. Inna Allah lazu fadlin ala nas. Amma duk da haka, dan su bar irin wannan abu da suke yi, sai Allah yake cewa inna Allah lazu fadlin ala nas, lalle Allah ma'abuci falala ga mutane, domin shi ya wasa'a, shi ya faɗaɗa arzikin mutane. Yanzu ku ji Yawan mu a duniya gaba ɗai, amma arziki, ka ji kuma yadda muke cin arziki, komai ya yalwace mu, wurin zama ya yalwace mu, abinci ya yalwace mu, abubuwan sawa sun yalwace mu, abubuwan hawa sun yalwace mu, komi da komi ya yalwace mu a wannan duniya. To Allah da ya wannan shi za a dinga yi ma ƙarya? Me muke a gode mashi, a bi umarnin shi, a bi addinin shi, a kaɗaita shi da bauta, shi kuma za a zo ana maƙarya? Inna Allah, lalle Allah, lazu fadlin, ma'abuce falala ne, alan nasi, ga mutane, da me ya yalwata musu daɗaɗan abubuwa daban-daban. Walakin aktharahum la yashkuru, sai dai mafi yawansu ba su godiya ga abin da Allah ya yi. Wallahi so da yawa in ga abubuwan da muke amfani da su ga sunan, sai in wa'azantu, su ƙara tuna mani baiwar Allah ga bayinsa. Wani lokaci na duba amfanin gona, kayan amfanin gona, sai in ga Allah ya ba mu sama ma da bukatanmu. In ka dubi kuma abubuwan da muke sawa, sai ga Allah ya ba mu sama da bukatarmu. Ka dubi abin hawanmu, ka dubi gidajenmu, sai ga lallai ma'ana wannan aya ya fito a fili. Inna Allah, lallai Allah, lazu fadlin ala nas, ma'abuci falala ne ga mutane, walakin aktharan nas la yashkurun, sai da mafi yawan mutane ba su godiya, ba su gode ma Allah akan ni'imarsa da yalwarsa da baiwarsa da arzikinsa da ya ba su. Kaɗan ne. Wa qalilun min ibadiyash shakur, kamar da Allah ya faɗi a wata ayar, kaɗan ne cikin bayina suke godiya. Zaka jama'a, wannan kira ne zuwa ga mu gode ma Allah. Allah ya ni'imta mu, ya wadata mu, ya yalwata mana hanyoyin arziki, ga sunan muna rayuwa a cikinsu. Da haka mu gode ma Allah madaukakin sarki. Qala Ibn Kathir, qala Ibn Abbas wa Mujahid wa Dhahhak wa Qatada wa Abdurrahman ibn Zaid ibn Aslam, nazalat inkaran ala al-mushrikina. Abdullah ibn Abbas da Mujahid da Dhahhak da Qatada da Abdurrahman ibn Zaid ibn Aslam sun ce wannan aya ta sauka ne tana inkari, tana nuna wa mushrikai abin da kuke ɗin nan ba daidai ba ne. Fi ma kanu yuharrimuna wa yuhalliluna min al-baha'iri was-sawa'ibi wal-wasa'ili, ka qauli ta'ala, wa ja'alu lillahi mimma dhara'a min al-harthi wal an'ami nasiban. Allah yana yiwa mushrikai inkari, yana gwada masu abin da kuke ɗin nan ba daidai ba ne, na haramta wasu abubuwa cikin dabbobi da halatta wasu abubuwa, kamar dai da Allah ya faɗi a cikin suratul an'ami, ya ce waja'alu lillahi mimma dhara'a, sun sanya ma Allah cikin abin da ya halitta, min al-harthi, na amfanin gona, wal an'ami, da dabbobi, nasiban, sun sanya ma Allah kaso. Allah fa shi ya bayar, kayan shi ne, amma sai suka zo suka ce wannan na Allah ne, wannan kuma na gumakanmu ne. Suka daidaita Allah da wani Allah. Ba zalunci da ya kai wannan. Wa qala Imam Ahmad, sannan ya kawo hadisin Imam Ahmad wanda yake nuna in Allah ya wa mutum baiwa yana so ya ga alama ta ga jikin shi. Ya kawo hadisin da annabi ya ga wani mutum haka babu kimci, sai ce mashi, Allah baka da kuɗi ne? Ya ce, ya Rasulullah, ina da kuɗi, kuma Allah ya wadata ni da dangin ni'ima kowace iri, ya bani dabbobi, ya bani kaza, ya bani kaza. Sai annabi ya ce masa, to idan Allah ya ba mutum ni'ima yana fa so ya ganta a jikinsa. To wannan hadisi akwai hadisai daban-daban da suke shaida akan shi, yana cikin nuna baiwar Allah da ni'imarsa da ya mabawa ya ga alamar. Wa qad ankara Allah ta'ala ala man harrama ma ahalla Allah.
Kuma Allah ya inkari akan duk wanda yake haramta abin da Allah ya halatta, aw ahalla ma harrama bi mujarradil ara'i wal ahwa, koya haramta abin da ya halatta, ko ya halatta abin da Allah ya haramta kawai dan tsaba son zuciya, allati la musnada laha wala dalila alaiha, wanda bai da wani dalili akai. Thumma tawa'adahum ala dhalika yawm alqiyamati faqal, da haka Allah ya kece yayi alƙawarin azaba ga duk wanda yake halatta abin da Allah ya haramta ko yake haramta abin da Allah ya halatta. Sai Allah ya ce fa ma dhannu alladhina yaftaruna ala Allahi alkadhiba yawm alqiyamati, ay ma dhannuhum an yasna'a bihim yawma marji'uhum ilayhi yawm alqiyamati. Irin wa'annan masu haramta abin da Allah ya halatta da halatta abin da Allah ya haramta, me suke tsammanin Allah zai musu gobe kiyama? Wa qawlu, cewar kuma Allah, inna Allah ladhu fadlin 'ala an-nas. Qala Ibn Jarir fi tarkihi mu'alajatuhum bil uqubati fi dunya, ya ce lallai Allah ma'abuci falala ne ga bayansa. Ibn Jarir Tabari ya ce wato baya gaggauta kama su idan sun yi laifi a nan duniya. Qultu wa yahtamilu an yakuna al-muradu dhu fadlin 'ala an-nasi. Ibn Kathir ya ce kuma bayan wannan fasara da malamin malaman tafsiri ya mu'ayar, inna Allaha ladhu fadlin 'ala an-nas walakin an-nasa walakin aktharahum la yashkurun. Ibn Jarir Tabari ya ce da Allah ya ce shine mai ma'abuci falala ga mutane, sai ya ce ma'anar falalarsa a nan shine baya gaggawar kama su da ukuba, ko sun yi laifi yakan jinkirta musu, kuma haka ɗin ne. Shi kuma Ibn Kathir ya ce ni kuma yana ganin bayan waccan ma'anar ayan ma tana ɗaukar wata ma'ana daban, shine ya ce wa yahtamilu an yakuna al-muradu ladhu fadlin 'ala an-nasi, yana iya yiwuwa kuma ya zama manufar wannan ayar Allah ma'abuci falala ne ga mutane, fi ma ahalla lahum mimma khalaqahu min al-manafi'i fi dunya, abubuwan da Allah ya halitta na amfani wanda muke amfanuwa da su, su ma suna shiga cikin falalar Allah ga mutane. Ya halatta abu kaza, ya halatta kaza, ya halatta kaza. Walam yuharrim alaihim illa ma huwa darrun lahum fi dunyahum wa dinihim aw dinihim. Allah bai haramta komi ba sai abin da ke da cutarwa. Duk abin da kaga Allah ya haramta to cuta ne, illa ne, ko dai ga addini ko ga duniyar mu. Ba abin da Allah ya halatta mai daɗi, ba abin da Allah ya halatta, ba abin da Allah ya haramta mai daɗi, ba wanda ya haramta kuma mai amfani. Duk abin da Allah ya haramta mai cutarwa ne, bai da amfani, yana illa. Amma duk abin da Allah ya halatta mai daɗi ne, mai amfani ne ga jiki, mai amfani ne ga addini. To wannan falala ce babba. Walakin aktharuhum la yashkuru, sai dai mafi yawan su ba su godiya. Bal yuharrimuna ma an'ama Allahu alaihim, ma an'ama Allahu bihi alaihim. Mutane da yawa suna haramta abubuwan da Allah ya musu ni'imar su, su haramta ma kansu. Wa yudayyiquna ala anfusihim, su takura ma kansu. Wa fayaj'aluna ba'dan halalan wa ba'dan haraman, sai su dinga haramta wani abun su halatta kuma wani abun. Wa hadha qad waqa'a fihi al-mushrikuna fima shara'uhu li anfusihim. Wannan ko mushrikai sun fada a cikin shi, mushrikan farko sun fada a cikin shi, domin sun diga haramta ma kansu abin da Allah ya halatta musu, suna kuma halatta abin da ya haramta musu. Kun ji wannan da kyau? Wa Ahlul kitabi, haka ma abuta littafi, fi mabtada'uhu fi dinihim, haka ma abuta littafi su ma sun fada cikin wannan hadari na halatta, na haramta abin da Allah ya halatta musu da halatta abin da ya haramta musu. Jama'a, kun san ko mu yanzu a cikin azumi mun fada cikin wannan hadarin? Wallahi tallahi malam, ƙwarai. Duk wanda yake barin sahur ba lokacin barin sahur ba, kuma yana ganin haka dole ne, ya hada cikin wannan ayar.
Duk wanda ke jinkirta buɗe baki bayan lokacin buɗe baki yayi, yana ganin hakan daidai ne, shi ma ya faɗa cikin ma'anar wannan ayar. Wannan yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarce mu da jinkirtar da sahur. Amma sai ga wani tun ƙarfe 5 ya gama sahur, kuma gani yake laifi ne a yi sahur bayan ƙarfe 5. Wani ga lokacin rana take faɗuwa 6 da 7 saura, 6 ko da 42, wani lokaci da 3, wasu ma suna kai shi har da 6, don kalanda ne abun. Wasu kai da 46, wasu ƙasa da haka. Kalanda ce, ba wai gani ba ne na ido, wanda kamata a dinga gani na ido a tabbatar, tunda kalanda ta saba, wasu da 42, wasu da 43, wasu da 5, wasu da 6 ma. Ni kalandar wayata da 6 suke nuna ƙwarai, amma na ganin duka ana kiran sallah da 2, 6 da 42, 6 da 40, mu ɗauki dai cewa 6 da 40 da wani abu ne din rana take faɗuwa. To wani sai 6 da 40 da wani abu ne din ta yi, yana ganin lokacin bai yi ba. Shi hasken na 6 da 40 da wani abu bai masa ba, yana ganin har yanzu akwai rana. Sai ya bari sai gari ya fara duhu, sannan ya yi buɗe baki. Kaga ya halatta, ya haramta maka shi abin da Allah ya halatta masa. Dan Allah ya halatta masa buɗe baki kafin lokacin da ya ɗauka. Haka sahur, mutum ya ƙi ya ga cewa ƙarhe kaza kamar 5, wani 5:30, kasan duk lokacin alfiji bai fito ba a yanzu dai. Amma mutum sai ga ƙarhe 5 sahur ya ƙare, bai ƙara sahur inda 5 ta yi, wani 5:30 bai ƙara sahur in 5:30 ta yi, alhali sai shi da saura alfiji ke ketowa. Don ka ɗauki abin da Allah halatta maka ka ƙi, kana ganin kana ƙudurce haramun ne a lokacin, shikenan ka ba da cikin ma'anar wannan aya. Da haka Ibn Kathir bayan ya ce mushrikai sun fada a cikin wannan ayar, ku ji abin da kyau jama'a, ya ce wa qad waqa'a fihi al-mushrikuna, mushrikai sun fada cikin ma'anar wannan aya, fi ma shara'uhu li anfusihim, cikin abin da suka shar'anta shi ga kansu, wa Ahlul kitabi, da kuma ma'abuta littafi Yahudu da Nasara, fi mabtada'uhu fi dinihim, cikin abin da suka kaga a cikin addininsu. To a cikin azumi ma an kagi abubuwa da yawa wanda ba su cikin shari'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ibn Hajar ya yi bayanin wannan a cikin Fathul Bari. Ka duba juzu inda ke magana akan azumi, ka ga magana da yayi wajen sahur. Yace a da mutane suna hasa wuta alamar lokacin sahur ya ƙare. Yace kuma lokacin suka hasa wutar akwai sauran lokaci na sahur, amma sai su haramta ma kansu yin sahur. Kamar yanzu alfijir na keto a ƙarfe 6 saura, to tun ƙarfe 5:30 sai a hasa wuta alamar wai lokacin sahur ya ƙare. Yace sanadiyar wannan suka yi makansu hasarar alkhairai masu yawa, suka kuma jefa kansu a cikin sharri mai yawa. To haka kuma abin yake a wannan zamani namu, wanda abin da ya tabbata ga sunna, sahur yana da lokuta biyu na barin shi. Wani lokaci ka bar shi kafin alfijir ya keto, wani lokaci sai alfijirin ya keto. Wannan shi ya tabbata a sunna. Amma kaka ɗora ma kanka cewa kullun ka bar yin sahur kafin keto alfijiri, saboda dalilai guda biyu da suka nuna Annabi yakan bar sahur wani lokaci kafin keto alfijiri, wani lokaci ba zai bari ba sai alfijir ma ya keto. Domin Allah cewa yayi ku ci ku sha har sai alfijir ya keto, haka Allah ya ce. Wani lokaci kuma Annabi ya bar sahur kafin alfijir ya keto.
Domin Zaid ibn Thabit ya ce mun yi sahur tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai muka tashi muka yi sallah. Sai aka ce masa tsakanin barin sallar ku, tsakanin barin sahur ɗinku da fara sallar ku minti nawa aka samu? Sai ce gwargwadon yadda za a karanta aya 50. To da wannan malamai suka ce sahur na lokuta biyu, akan bashi wani lokaci kafin keto alfijiri, wani lokaci kuma a yi ta yi a ta yi har sai alfijiri ya keto, domin shi ne abin da Allah ya ce. Wancan kuma bari kafin alfijiri ɗin ya keto shine aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka wannan shine aikin, shine manufar Allah, domin annabi ya zo domin ya yi bayanin abin da Allah ya saukar, shine alkur'ani kamar da kuka san haka. To da haka mu yi hattara kada mu fada cikin ma'anar wannan aya da Allah yake cewa a cikinta: قل أرأيتم ما أنزل الله لكم من رزق فجعلتم منه حلالا فجعلتم منه حراما وحلالا. Ku gaya mani abin da Allah halitta maku na arziki, kuka sanya wani halal wani haram. Qul Allahu adina lakum, ka tambaye su Allah ne muku izini? Am ala Allah taftaru, ko ƙarya ce kawai kuke wa Allah? Eh, ƙarya ce kawai suke yi wa Allah. Wa ma dhannu alladhina yaftaruna ala Allah alkadhiba yawm alqiyamati. To menene tsammanin waɗanda suke yi wa Allah ƙarya, suke ƙaga mashi ƙarya? Me tsammanin su? Me tsammanin su? Wato me tsammanin su akan abin da Allah zai yi masu gobe kiyama? Inna Allah lazu fadlin ala nas. Lalle Allah ma'abuci falala ne ga mutane, ya halatta musu abubuwa masu daɗi, masu yawa, masu faɗi, amma duk da haka suna haramta ma kansu wani abu da Allah ya halatta musu. To ganan za ka gano kuskuren masu jinkirtar, masu gaggauta buɗe, masu jinkirtar da sahur, su gaggauta abin nan. Ka gano kuskuren masu jinkirta, masu gaggauta sahur, masu jinkirtar da, masu gaggautar da yin sahur, gaggautar da yin sahur, su kuma jinkirtar da buɗe baki. To su ma za su iya faɗa cikin ma'anar wannan aya. Sannan Allah maɗauki sarki ya ce:
وما تكون في شأن وما تتلو منه من قرآن ولا تعلمون من عمل إلا كنا عليكم شهودا إذ تفيضون فيه.
Wala ta'maluna min amali.
وما تكون في شأن وما تتلو منه من قرآن ولا تعلمون من عمل إلا كنا عليكم شهودا إذ تفيدون فيه. وما يعزب عن ربك من مثقال ذرة في الأرض ولا في السماء ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين.
Wa ma takunu fi sha'anin, kuma baka taba kasancewa cikin wani sha'ani. Wa ma tatlu minhu min qur'anin, baka kuma taba karanta wani abu na alqur'ani. Wala ta'maluna min amalin, ba kwa yin wani kuma aiki, illa kunna alaikum shuhuda, face mun kasance masu shaida a kanku. Iz tufiduna fi, lokacin da kuke kutsawa a cikin shi. Wa ma ya'zubu an rabbika min mithqali dharra, ba wani abu da zai faku ga Ubangijinka ko da misalin ƙwarar zarra, fil ardi wala fis sama, a cikin ƙasa ko a cikin sama. Wala asghara min zalika, ko abin da yake ƙasa da wannan, wala akbara, ko abin da yake ƙasa da wannan, wato ƙasa da wannan ƙarami wanda ya zama ƙarami bisa ga babba, wala akbara, ko wanda yake babba, illa fi kitabin mubin, face yana cikin littafi wanda ke bayanin komi, shine lauhul mahfuz. Cewar Allah wa ma takunu fi sha'anin, wannan khitab ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah yana magana ne da manzon Allah kai tsaye cikin cewarsa wa ma takunu fi sha'anin, baka kasancewa a cikin wani sha'ani. Ma'ana sha'ani a nan shine amalun min al'amali, baka yin wani aiki face mun sani. Wala tatlu minhu min qur'anin, Kuma baka bibiyar sake yin wani aiki. Ma'ana ta farko kenan ga ma'anar wa ma tatlu minhu, sai ya zama damirin minhu ya'udu ila sha'an. In kai aiki, Allah yana shaidar abin da kai. In ka sake maimaitawa kuma, Allah yana shaidar abin da ka sake maimaitawa. Ko ka ce wa ma tatlu minhu min qur'anin, ko ka karanta wani abu na alqur'ani. To da a nuna mana wannan khitab, wannan magana da Allah ya yi da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam bata keɓance shi ba shi kadai, har al'ummarsa ta hada. Da haka ya ce wala ta'maluna min amalin, ku kuma ba za ku yi wani aiki ba, illa kunna alaikum shuhudan, face mun kasance mahalarta a lokacin da kuke aikin. Mun sani, mun san inda kuka yi aikin, mun san yadda kuka yi aikin. Iz tufiduna fi, lokacin da kuke yin aikin, lokacin da kuke kutsawa a cikin yin aikin, muna sane, muna halarce, ba abin da ke ɓoyuwa gare mu. Daidai da cewar Allah, ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum, wala khamsatin illa huwa sadisuhum, wala adna min dhalika wala akthara illa huwa ma'ahum aina ma kanu, thumma yunabbi'uhum bima amilu yawm al-qiyamati. Ahsa thumma yunabbi'uhum Allah bima amilu yawm al-qiyamah, wallahu bikulli shay'in alim. To haka ma wannan, wama ya'zubu an rabbika min mithqali dharratin fil ardi wala fis sama, ba abin da ke boyuwa ga Allah. Ya'zubu ay yaghibu, ba abin da ke fakuwa an rabbika, daga ubangijinka, min mithqali dharratin, ko da misalin ƙwarar zarra ne, fil ardi wala fis sama, a cikin ƙasa ko a cikin sama, duk abin da ake Allah ya sani. Innaha in taku mithqalu habatin min khardalin fatakun fis sama'i, ha, fatakun fis samawati aw fil ard, fis sama'i, fatakun fi sakhratin aw fis samawati ya'ti biha, aw fil ardi ya'ti biha Allah. To haka shi ma wannan daidai da ma'anar waccan, ita ma wannan yace ma'anarta. Ba abin da zai faku ga Allah a cikin sama ko ƙasa. Komai Allah ya sani, komai Allah yana ganin shi, komai Allah na jin shi, ba abin da ke fakuwa ga Allah. Kuma wannan shine ma'anar huwa al-awwalu wal akhiru wal zahiru wal batin. Al batin shine ma'anar wannan, wanda ya san komai da ke ƙasansa, dan shine saman kowa da komi. To ba abin da ke fakuwa ga Allah a cikin samai da kasai. Wala asghara min zalika wala akbar, ƙasa da haka, sama da haka, wato sama da ƙasa da ƙwarar zarra, sama da girman ƙwarar zarra, ba abin da zai kasance face Allah ya san shi. Bayan ya san shi kuma, illa huwa fi kitabin mubin, face kuma yana cikin littafi wanda yake bayananne. Wannan yana ɗaya daga cikin ma'anar imani da ƙaddara. Kai imani da ƙaddara kamar yadda ya zo a cikin hadisi, wa tu'mina bil qadari khairihi wa sharri. Kai imani da ƙaddara, alkhairi ko sharri. Da cikin ma'anar imani da ƙaddara ko imani da ƙaddara ya ƙunshi abubuwa guda huɗu. Kai imani da Allah ya san komi kafin kasancewarsa. Kai imani da Allah ya rubuta komi kafin kasancewarsa. Shine ana illa fi kitabin mubin. Komi sai da Allah ya rubuta shi, har zaman mu na yau ɗin nan, har wurajen zaman ku nan, wani zai zauna nan, wani zai zauna nan, wani zai ko ina, duk sai da Allah ya rubuta. Duk abin da za mu yi, Allah ya san shi kafin kasancewar shi, sannan ya rubuta shi a cikin Lauhul Mahfuz. Abu na uku, ya shi ya halicci komi da kowa. Abu na huɗu, ba abin da zai faru sai da rufinsa. To wannan ɗaya ne daga cikin ma'anar imani da ƙaddara. Qala Ibn Kathir, yukhbiru ta'ala nabiyahu salawatullahi wa salamu alayhi. Ibn Kathir ya ce wannan aya kuma Allah yana ba annabin shi labari ne annahu ya'lamu jami'a ahwalihi wa ahwali ummati. Allah yana ba annabi labarin cewa Ya fa san dukkanin halayen shi da halayen al'umma shi gaba ɗai, wa jami'il khala'iqi, da dukkanin halittun Allah, ba abin da Allah bai sani ba. Fi kulli sa'atin, a kowace sa'a, wa anin wa lahzatin, a kowane lokaci, a kowace kyaftawar ido, Allah ya san me ke faruwa, me yake faruwa, me zai faru, ba abin da Allah bai sani ba. Wa annahu la ya'zubu an ilmihi wa basarihi mithqalu dharratin. Sannan ba abin da yake fakuwa gare shi a cikin halittun shi duka, komai kankantar abu baya fakuwa ga Allah. Fi haqaratiha, har zarra, ƙwarar zarra. Wannan kana so ka gano misalin ƙwarar zarra, wataƙila za ka iya cewa in ka buɗe windon ka rana na shigowa, ɗan wannan abin da kake gani kamar ƙura wanda ka yi haka ba ka iya kama shi, to ko da misalin shi baya fakuwa ga Allah. Fi haƙaratiha wa sighariha, tare da abu ne wanda ba komi ba, abu ne ƙarami, ƙwarar zarra, amma ko ita ba ta ɓoyuwa ga Allah fi samawati wala fil ard, a sammai ko a ƙasai, wala asghara minha, ha abin da yake ƙasa da wannan, wala akbara, haka abin da yafi wannan girma, illa fi kitabin mubin, face yana cikin littafi bayananne. Allah ya san shi, ya kuma rubuta shi a cikin Lauhul Mahfuz. Don haka jama'a mu ji tsoron Allah. Duk abin da muke Allah ya gani ya kuma sani, ba abin da ke fakuwa gare shi. Don haka mu ji kunya Allah daga yin laifuffukan fake, daga yin laifuffukan ɓoye. Don Allah ba abin da ke ɓoyuwa gare shi. Mu ji tsoron shi duk inda muke. Ka ƙaule kamar cewar Allah, wa indahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu wa ya'lamu ma fil barri wal bahri wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wala habatin fi dhulumatil ardi wala ratabin wala yabisin illa fi kitabin mubin. To kamar ma'anar wannan aya shine ma'anar wannan da muka ji. Allah ya ce mabudan gaibi suna wurin shi, ba wanda ya san su sai Allah. Allah ya san duk abin da ke kan tudun ƙasa, ya san duk abin da ke cikin teku, ba wani ma ganye da zai faɗo daga iccensa face Allah ya san shi. Babu wata ƙwaya a cikin duhun ƙasa za ta ɓullo face Allah ya santa, kafin ma ɓullo ta Allah ya santa. Babu wani abu ɗanye, ba wani abu busasshe face Allah ya san shi, kuma yana rubuce a cikin Lauhul Mahfuz. Allah ya san komi. Fa akhbara ta'ala annahu ya'lamu harakatal ashjari. A cikin wannan ayar Allah sai ya ba da labarin ya fa san motsin itace, kaɗawa da itace suke yake yi, Allah ya san shi. Wa ghairuha min aljamadati, da duk wani abu sandararre Allah ya san shi. Wa kadhalika ad-dawabu as-sa'ihati, haka dabbobi da suke tafiya, mutane ne, aljannu ne, ƙwari ne, tsuntsaye ne, duk Allah ya san komi. Fi qaule, a cikin cewar da Allah yayi, wa ma min dabbatin fil ardi wala ta'irin yatiru bi janahihi illa umamun amsalukum ma farratna fil kitabi min shay thumma ila rabbihim yuhsharun. Allah ya ce ba wata dabba a bayan ƙasa, ba wani tsuntsu mai hira da fikafikan shi face al'umma ce irin ku. Ba abin da muka yi sakaci a cikin littafi. A nan ana nufin Lauhul Mahfuz. Alkitabu a nan Lauhul Mahfuz, domin kalmar kitabu tana maimaito a cikin Alkur'ani da ma'anoni daban-daban. To a nan alkitabu ana nufin Lauhul Mahfuz. Thumma ila rabbihim yuhsharun, sannan halittu gaba ɗai zuwa wurin ubangijinsu za a tattara su. Wa qala ta'ala, kuma Allah ya ce a wata ayar, wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha kullun fi kitabin mubin.
Ita ma wannan kamar wacce ba wata ƙasa, ba wata dabba da ke tafiya a bayan ƙasa face Allah, face arzikinta na wajen Allah. Wa idza kana hadha ilmuhu bi harakati hadhihi al-ashya, to inda ko haka al'amarin Allah yake, ya san komai ya kuma rubuta komai, fa kaifa bi ilmihi bi harakati al-mukallifin al-ma'murin bil ibada. To inda ma itace da duwatsu da komi da kowa Allah ya san su, ya san yadda suke, ya san wurarensu, ya san yadda halayensu yake. To ga ina mu da Allah ya ɗora mu ayyuka ya ce mu yi mu bari, kana tunanan halin mu zai fako ga Allah? Kana tunanan halin mu zai ɓoyi ga Allah? Kama ƙala ta'ala, kamar yadda Allah ya ce wa tawakkal ala al-hayy ala al-aziz ar-rahim alladhi yaraka hina taqum wa taqallubaka fis sajidi. Ka dogara ga Allah wanda yake mabuwayi mai jin kai, wanda yake ganin ka lokacin da kake tashi, kuma yake ganin jujjuyawarka a cikin sujada, a cikin masu sujada. Wala hada qala ta'ala, dan haka Allah ya ce anan wa ma takunu fi sha'anin wa ma tatlu minhu min qur'anin wa la ta'maluna min 'amalin illa kunna 'alaykum shuhudan idh tufiduna fi, ay idza akhadhtum fi dhalika ash-shay. Wato duk abin da kuka shiga yi, Allah yana gani, yana ji, ya san duk abin da kuke yi. Nahnu mushahaduna lakum ra'una sami'una, muna ganin ku, muna kuma jin ku a duk lokacin da kuke aikin da kuke yi. Walidhalika ولهذا قال عليه السلام لما سأله جبريل عن الإحسان. Wannan yasa lokacin da mala'ika Jibrilu ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam game da kyautatawa, sai annabi ya ce masa an ta'budallaha ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Yace ihsani shine ka bauta ma Allah kamar kana ganin sa, in ba ganin sa shi na ganin ka. Shi yasa wani malami ya ce mu ji kunyar Allah a duk lokacin da ranmu ya sa mana mu yi wani abu na asha, mu tuna Allah, mu kuma gaya ma ran Allah fa yana ganin mu. Duk lokacin da ka ji bari kai abin da ba daidai ba, in kai ba ka ganin Allah, tuna shi fa Allah na ganin ka, kamar yadda ya faɗa a cikin wannan aya. Sannan Allah ya ce
ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله.
Lahumul bushra.
لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز العظيم.
Ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun. Ku saurara, lalle waliyan Allah la khawfun alaihim, babu tsoro a kansu na zuwa lahira, wala hum yahzanun, su kuma ba su bakin ciki na barin duniya. Alladhina amanu wa kanu yattaqun, su ne waɗanda suka yi imani suka kasance suna jin tsoron Allah. Lahumul bushra fil hayati dunya, suna da bushara a cikin rayuwar duniya, wa fil akhirah, suna da kuma bushara a ranar lahira. La tabdila li khalqi, la tabdila li kalimatillah, ba canji ga maganar Allah. Zalika huwa al-fawzul azim, wannan shine rabo babba. Jama'a, wannan aya da Allah ya ce ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wala hum yahzanun, har zuwa ƙarshen wa'annan ayoyi guda uku da muka ji yanzu. Ahli suna a Najeriya, musamman a shekarun baya 80s, ahli sunna sun fito da ma'anar wannan ayar Sun tsamar da musulmin Najeriya daga rudun 'yan ɗariƙa da suka jefa mutane a kan shi. Domin da in ka ji an ce waliyai, kawai sai mutum ya tsammanin wasu ɗaiɗaikun mutane ne wanda suke da iko irin ikon Allah, suke yin aiki irin aikin Allah. Da an ce waliyi, sai ka ji wani mutum ne da wato wata halitta ce ta daban ƙwarai. Don haka in an ce ne waliyi ne, to sai a yi masa duk abin da ake ma Allah, a neme shi duk abin da ake nema a wurin Allah, a kai mai kuka, a roƙe shi, a roƙe shi arziki, a roƙe shi haihuwa, a roƙe shi, a roƙe shi duk abin da ake roƙon Allah irin shi. Amma Allah ya mana gamdakatar da malaman sunna a 80s suka tabbatar da ma'anar wannan aya. Sai ai waliyi ba wai wani abu ne daban wanda kuke tsammani wanda za a ce yana da haƙƙi irin haƙƙin Allah. Waliyi fa shi ne duk wanda fa ya imani, ya ji tsoron Allah. Wa'annan sifofi guda biyu su ne siffar waliyantaka. Da haka zan iya zama waliyi da imani na da jin tsoron Allah na. Alhaji Bashir zai zama waliyi da imanin shi, tsoron Allah shi. Haka dukkan kunna za ku iya zama waliyai da imanin ku da tsoron Allah. Don Allah ne ya faɗa. Amma irin rudun da 'yan ɗariƙa suka sa mutane a ciki ya ɓaci, domin ya kai ga ana ganin mataki na farko waliyi ya fi ma annabi. Wallahi kila suke faɗa haka, kuma suka rubuta a littattafansu. Da haka a cikin al'ummar annabi akwai wanda ya yi annabi a wurin 'yan ɗariƙa, don sun ce kullu ma jaza an yakuna mu'jizatan lin nabiyyi jaza an yakuna karamatan lil waliyyi. Duk abin da waliyi ke yi, duk abin da annabi ke, waliyi na iya yin irin shi. Kai sun kai ga cewa waliyi ma ya fi annabi. Suka yi ma Allah ƙarya, suka ɗauko Suratul Kahfi, suka ce ai gashi nan Annabi Musa ya haɗu da waliyi, waliyi ya gwada mashi ya fi shi. Sai su murɗe ma'anar ƙissar Annabi Khadir da Annabi Musa, su juyo da yaji su barkace ta, su nuna annabi ne da wali aka haɗu. Alhali ayoyin Suratul Kahfi, wuraren da Allah ya nuna Khadir annabi ne, suna da yawa. Na haka annabi ne haɗu da annabi, manzo ne haɗu da manzo. Kowa yana da wahayi da Allah ke masa. Wahayin wannan ya bambanta da na wannan. Shi yasa lokacin da aka yi ma Annabi Khadir wahayin ya ɓata jirgin ruwan da suke cikin shi, Annabi Musa bai sani ba. Sai Annabi Khadir ya zartar da umarnin Allah. Da aka yi ma Annabi Khadir wahayin ya kashe wannan yaron da ya ga yana wasa cikin yara, ya kashe shi. Annabi Musa ba masa wannan wahayin ba, da aka yi ɗauki laifi ne. Shi yasa ya yi magana akan na farko, ya yi magana akan na biyu. Ya ce to in ka sake tambaya ta za mu fara. Ya ce to ba zan sake tambaya ka ba. Ƙarshe ya zo ya ga katanga za ta faɗi, Allah mai wahayi ya ce ta da ita. Annabi Musa bai san haka ba. Ga mutanen da sun nemi su karɓi bakuncin su, ba su karɓi bakuncin su ba. Sai ce ai da ka karɓi wani abu hannunsu. Sai ce ai wannan shine ƙarshen taron mu. Kwarai, amma zan gaya maka abin da ka kasa haƙuri. Ya gaya masa. Annabi Musa musunta? Bai musunta ba, da ya san wahayi ne daga Allah. Har ma annabi ke cewa kash, ina a ce Annabi Musa ya yi haƙuri ya shaƙo mana labarai. Kwarai. To ‘yan ɗariƙa sai suna fakewa da ƙissar Annabi Khadir da Annabi Musa akan cewa annabi ne da waliyi. Suka nuna kenan waliyi ya fi annabi, don gashi ya san abin da annabin Allah bai sani ba, wanda kuma rena annabta ce. Lokaci ɗai kuma ga ayoyin Ƙur'ani suna faɗa, ayoyin ga sunan, in ka dubi cewa Allah cewa abdan min ibadina, sifa ce ta annabawa manzanni. Allah yana siffanta annabawa manzanni da siffar abdun. Gashi Allah ya ce masa abdun, atainahu min ladunna, ilmin ladunni ba a ba kowa shi sai annabi. Ya za ba wali shi?
Wa ma fa'altuhu an amri, duk abin da ne ɗin nan ba da kai na yi ba, wahayi ne ya zo mani. Sannan ga hadisi cikin Bukhari ya ce kai kana kan ilimi wanda ba na kan shi, ni ina kan ilimi wanda ba ka kan shi. Wali ya sai gama annabi wannan? Annabawa ne, manzanni ne guda biyu suka haɗu. To Ahlus sunna an gaishe ku, sun bayar da kan mutane cewa wali ba wata halitta bace daban. Wali waliyantaka sifa ce, duk wanda ya cika ta waliyin Allah ne. Sifofin kuma guda biyu ne, imani da tsoron Allah. Don haka Allah ya ce ala, ku saurara, inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa lahum yahzanu. Lalle waliyan Allah ba tsoro a kansu, wato ba tsoron zuwa lahira, saboda mala'iku za su yi masu bishara lokacin karɓar rayuwarsu, za su yi shauƙin haɗuwa da Allah, za su so su je lahira saboda wannan bishara da ake masu, kamar da bayani zai zo. Walahum yahzanun, ba su kuma bakin cikin abin da za su bari a duniya, ba su na da na sanin 'ya'ya da dukiya da za su bari a duniya. Su waye wa'annan? Alladhina amanu wa kanu yattaqu, su ne wa'anda suka yi imani suka kasance suna jin tsoron Allah. Me yasa sakamakon su? Lahumul bushra fil hayatid dunya, suna da bushara a rayuwar duniya. Malamai sun fassara wannan busharar da abubuwa guda uku. Abu na farko suka ce kyakkyawan mafalki, domin ya tabbata a sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kyakkyawan mafalki bushara ce ga mumini. Kuma ya tabbata ga sunna Annabi ya ce farkon abin da aka fara yi masa na annabta shine yin mafalki na gari, yin mafalki mai kyau, ya yi mafalki da safe ya ganshi kamar yadda ya ganshi a cikin bacci. To da haka bushra a nan abin da mumini ke gani a cikin bacci, mafarkin da mumini ke yi mai kyau, ko a yi masa, ka yi mafarkin kayo wani abu mai daɗi wanda ya daɗaɗa maka rai, ko ne maka mafarkin ce na ga kaza, na kana kaza, kuma abu mai kyau. To wannan shine lahumul bushra fil hayatid dunya. Abu na farko kenan, wannan kuma ya tabbata a sunna, Annabi ya faɗa haka cikin hadisi ingantacce. Abu na biyu suka ce bisharar mala'iku ce wadda Allah ya faɗa a cikin Alkur'ani, bisharar da suke yi lokacin karɓar ran mumini. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul mala'ikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. To wannan bishara ma sun ce ita ce Allah ke nufi da lahumul bushra fil hayatid dunya. Abu na uku suka ce bisharar da Allah zai yi ne ga muminai a gobe kiyama, ko bisharar da Allah ya yi ga muminai a nan duniya wadda za ta tabbata a gobe kiyama. Tun nan duniya muminai Allah ya masu bishara, kamar yadda Allah ya ce wa bashirin ladina amanu, da inda Allah ya ce wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adu. To duk wayannan maganganu da malamai suka faɗa kan tafsirin wannan ayar, ayar na da faɗin ɗaukar su, dan dukkan wayannan tafsirai sun tabbata a cikin Qur'ani da Sunna cewa mafarki ne mai kyau da mutum zai yi ko a yi masa, cewa bisharar mala'iku ce a wajen karɓar rayuwa, ko cewa bisharar da Allah yake mumine ce, duk wannan ya tabbata. Don haka lahumul bushra fil hayati dunya, ha, lahumul bushra fil hayati dunya, suna da bushara a cikin rayuwar duniya, mafarki mai kyau da za su yi ko a yi masu, bushara da mala'iku za su yi masu wajen karɓar rayuwa, bushara da Allah ya masu a cikin Alkur'ani, duk ta shiga. Wa fil akhirah, tana da kuma suna da kuma bushara a lahira, ita ce abinda Allah ya faɗa, wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adu la tabdila li kalimatillah, babu canji ga magana Allah. Wannan ya nuna Allah na magana, magana sifar Allah ce. Gashi Allah ya ce la tabdila li kalimatillah, ba canji ga magana Allah, in ya faɗa ta tabbata. Innaka la tukhliful mi'ad, dhalika huwa al-fawz al-azim. Wannan shine babban rabo. Allah madaukakin sarki ka samu Cikin masu samun wannan babban rabo. Allah kuma ya amfani da mu da abin da muka ji. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.